Yake kawo ci gaba kamar da aka mu ba a sauran jihohi. To shine kuma Allah da iko ne aikin ya biyo ta kan shagunan mu inda muke neman abinci a kai. To kuma bayan aikin ya biyo, hukumar ZUREP ta zo ta muna marking a ƙarshen Disamba ɗin na shekarar da ta shuɗe. Daga nan muka tashi muka yi ƙoƙarin rubuce-rubucen takardu zuwa ga mahukunta akan cewa muna goyon baya na shiri da ainihin ƙoƙarin gwamnati ke yi na ainihin raya wannan jiha tamu. Amma mu abin da kokenmu a wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, da duba ainihin yiwuwar sama mana da wani wuri wanda za mu je mu ci gaba da harkar kasuwanmu kamar yadda muke yin ta a wannan wuri. Da kuma alhamdulillah mun rubuta waɗannan koke-koke kama daga ita hukumar ZUREP, kama daga ainihin gidan babanmu sarkin Gusau mun kai mai, kama daga ainihin ciyaman na Gusau Local Government mun kai, kuma mun rubuta mun kai ma kwamishina Land and Housing waɗanda ƙarƙashin ma'aikata ce aka gudanar da waɗannan ayyuka. A mun rubuta kuma mun kai ma ainihin kwamishina na ainihin ciniki da masana'antu, ainihin Abdulrahman Tumbido, domin ƙarƙashin ma'aikata ta ce an kai allocated ɗin waɗannan shaguna shekara kusan 20 da ɗuriya da ta wuce. Da kuma alhamdulillah duk inda mun ka tafi mun samu tarba, kuma an ce tabbas haƙiƙa mai girma gwamna a shirye yake na ya tallafa ya samar ma da mutane gurabe, ƙananan falazoji waɗanda za su koma su ci gaba da ainihin kasuwancinsu. Kuma muna godiya akan wannan. A sai dai babban kuka da muke da shiya na cewa an yi yunƙuri na a ba mu wasu wurare inda za mu zanna, to gashi kuma an zo ranar Juma'a da ta gabata an ba mu notice na cewa ranar Talata ƙarfe 10 na safe ana son mu kwashe kayan mu mu bar wannan wuri. To abin da koken mu ga mai girma gwamna, mun san wannan gwamnati gwamnati ce ta taimakon al'umma da kuma yin ayyuka na raya ainihin al'amari. A muna da ainihin ƙorafi da kuka na cewa wallahi mafi akasari duk munan da muka kwashe kayan mu, kashi 90 cikin 100 wallahi kayan mu duk gidaje mun haka su. Ba mu samu wani wuri wanda za mu mu ci gaba da kasuwancin mu ba. Mun bincika kan akwai shagon da zaka taya a ce maka naira 200,000, wani 250,000, akwai wanda wallahi jari ne bai kai 100,000 ba. To shi yasa muke koke akan wannan jiha a diba mana diba na gaggawa, a sama mana da wani wuri wanda za mu mu sa kayan mu mu ci gaba da ainihin harkar kasuwancin mu. Wannan shi a koke zuwa gare mu, a diba haƙƙin makotaka. Duk gwamnatocin da sun ka gabata, tsakani da Allah, gwamnatocin su gabata suna kulawa da mu. Sallah ko azumi akan aiko mana da abun alkhairi a matsayin mu na makotan gidan gwamnati. Kuma mun tabbatar da wannan kuka idan mai daraja gwamna ya jiya, mutum ne mai ansa koken al'umma, kuma yana ainihin yin ƙoƙarin zartar da abubuwa irin yadda ya kamata cikin uzuri. Tsakani da Allah, duk wanda a wurin ga ranar tun daga ran Juma'a da mangariba babu wanda ya yi kwana har yanzu da nika maka ga magana, saboda da mangariba wannan al'amari ya riske mu. To kuma mun yi biyayya, mun yi da'a ga wannan hukuma. Ga yana in ka duba kamar da haka duk mun kwashe kayan mu. To yadda mun kai da'a mun kai biyayya, muna son wannan gwamnati ta diba a taimaka mana da wani wuri cikin uzuri wanda za mu koma mu ci gaba da harkar kasuwar mu. Wannan shine akoke kuma shi a kira zuwa ga wannan gwamnati, kuma muna da yaƙinin za a yi, kuma an ɗauko har mai insha Allah. Allah shi mana muwafaqa.
To da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Ibrahim Dahiru.
Kana ɗaya daga cikin masu shaguna a nan?
A mai haya shaguna.
Mai haya shago. To ya kaji ga wannan al'amari da ya faru?
Eh, alhamdulillahi, mu masu haya shaguna mun fi kowa matsala a wannan wuri. Saboda mu azzauna wurin ga muna rayar da wurin ga haye da shekaru, mu azzauna wurin ga muna sana'o'i, muna ciyar da iyalanmu da 'yan uwanmu. Saboda haka mun fi kowa tashin hankali na ina za mu kai kayayyakinmu yanzu haka da muka ma magana. Tun da an kawo notice ɗin tashi wanga wuri, muke cikin tashin hankalin sanin makomanmu. Shi yasa muka kira ga gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ta dibi yanayinmu. Matasa ne gaba ɗaya in kan lura gare mu yanzu irin mu a ce mun rasa ina za mu mu yi sana'a ga gobe da nika ma magana. Ba mu da inda za mu na mu aje ka, mun kwashe kayan mu mun kai gidajen mu mun aje, mun dawo mun zura mu shaguna ido, ko ba a saman muna da wani wuri ba wanda za mu kasuwanci ko kuma wani abu wanda za mu mu biya hayar shaguna. Kamar yadda ka ji ɗazu an gaya ma cewa majority ɗinmu gaba ɗai ba mai kuɗin da zai taya kama hayar wani shago, babu. Sannan babu shagunan ga.
Kuma ga inda mun hakai takardun ga namu gaba ɗaya sun yi muna alƙawalin cewa za a samar muna da wuraren da za mu zauna kayan a tada mu. Sai ga takarda ta haɗo muna kwatsam cewa mu tashi zuwa ranar Talata, ba a ba mu wani wuri ba. To muna kira ga mai girma gwamna, wanga muna tunanin akwai adalci ga wagga tahiya. Saboda matsalar tsaro irin mu matasa yanzu ka dibe da niki tun da safe in kakkalla nahi ta hayyaci na kwasar kaya muka yi muna kaiwa gidajenmu, kuɗaɗen ma da muka ɗauka hayar kayan da muka kaiwa ba mu da. Don haka muna kira ga gwamnati, wanga ma ɗai haɗari ne ga irin mu a wace mu ga wuri ba wata makoma, ba wanda ya ce muna ga inda za mu koma, ba wanda ya zo ya muna wata magana. Don haka dama muna kyautata zato ga mai girma gwamna cewa mai adali ne kuma mai tausayi ne. Wallahi duk wanda ya kalli matasan da auren ga bayan gwamnan house masu sana'a ya san matasa ne kuma masu biyayya ga gwamnati. To wallahi akwai haɗari gare mu a ce ga gobe attanin ba mu san makomanmu ba. Zaune ɗaya za mu zo mu tare titi ba sana'a, zaune muke ba inda za mu komawa. Don haka muka kira ga gwamnati cewa a diba, a diba, a diba, a ji tsoron Allah, a taimake mu. Matasa ne, muna da mata, muna da uwaye da muka ciyarwa da su a ƙarƙashin wannan sana'a. Amma daga gobe ba wata makoma da an kamuna, an ba mu takarda an ce mu tashi, ba a gaya muna inda za muna ba. Don haka muka kira ga gwamnati cewa su ji tsoron Allah, su samar muna da wasu wurare da za mu mu yi sana'o'inmu mu ciyar da iyalanmu.
To da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Ibrahim Jariri, wanda aka sani da Roba Roba.
Menene matsayinka a wannan wuri?
Matsayina ni ne sakatare na ƙungiyar 'yan kasuwa makwatan ganin gwamnati na nan wurin.
To ya kaji a lokacin da aka ce ku tashi a wannan wuri?
Gaskiya ban ji daɗi ba ko kaɗan.
Ka kai shekara nawa a wannan wuri?
Shekara ta 18 nan wurin. Tun 2005 nake wurin ga har zakkuwa yanzu. Kuma akwai gwamnatocin da an kai da na gabata, duk wanda ya zo zai yi aiki ya yi abin da ya kai. Idan ba mu samu taimako ba, to idan ba mu samu taimako ga gwamnati ba, ba za mu samu na ƙasan haka nan ba. Gwamnatin ma ta gabata ta zo da shiri irin na wanga alamun wanga aikin kamar da gwamnatin ta yi. Amma cikin ikon Allah mun ka yi yunƙurin tare mai girma gwamna, mun ka roƙi cewa mu nan muka neman abin da mun ka ci. To kamar da mun kai wannan ɗaukan matakin, mun ka ɗan bi hanyoyi, ba a ma je wani wuri da nisa ba, gwamnati ta diba mana, an ka ce to za a dibi yiwuwar barin mu ko kuma a taimake mu da duk abin da ya kamata. Kuma cikin ikon Allah gwamnati ba ta mu wancan lokacin, kuma duk abin da ya kamata tun daga lokacin ana mana. Ƙarshe ma daga baya alheri ya biyo baya, har jari an ka zo an ka ba mu nan daga shagunan mu. Amma sai ga gwamnati da Allah ya kawo mana da baya kuma sai an ka zo da wannan magana ta tashin wurin, ba zato ba tsammani sai ga an kawo mu takarda shekaran jiya. Dama an ba mu notice sati 2, mun yi sati 2 ana ce mana kamar aikin an hwasa, don ana ganin an jagi ne yayi wani wuri. To sai ga shekaran jiya da mu za mu tashi gab da magariba an kawo takarda cewa mu tashi ran Talata ƙarfe 10 na safe, wanda yake mun ba mu da shiri. Sannan an mana tsare-tsaren za a mu rubuta sunayen masu haya da masu shaguna da waɗanda ka buɗe kasuwanci, wanda ka kasuwanci, waɗanda na rayuwa. Mun rubuta, amma babu wani abu da biyo baya. Ba a taimake mu ba. Ga mana in ka diba za ka ganin daga ɗayan mu sai ƙannan mu da yan uwan mu waɗanda duk suna a ƙarshen mu. Kuma da mutum ya haɗari wanda ka ci abinci nan wurin.
To amma ba kun san cewa wannan wuri ne na gwamnati ba ne ba?
Eh to wannan gaskiya ba mu da tabbacin na ba na gwamnati. Mu ko da mun ka tashi, ni ko da na zo wurin haya na kai, ban san ba wurin gwamnati ba ne, saboda mai wurin ma ya ce man shi saye ne yayi. Kuma da yawa ina nan na ga wanda sai shaguna, to ko su kansu babu wanda an ka ba wani abu. An dai ce mana za a yi, amma ba abun da an ka. To shi ne muka kira da gwamnati da adiba mana, dan gaskiya mu ba mu taɓa ganin ana demokradiyya haka ba. Demokradiyya idan mutum ya ga abun da bai mai daidai ba ya yi magana kuma adiba mai. To amma mun yi magana har yanzu ba adiba mana ba. Dan haka mu wannan abun da ake yi gaskiya ba adalci ba ne an ka mana a matsayin mu na yan ƙasa matasa masu haƙƙi, a ce an zo an tada mu da muka sana'a ba a ba mu wani wuri ba, ba a ba mu kuma abin da za mu je mu nemi wani wuri ba. Wanda kuɗin hayan mu ni yanzu kuɗin haya ta ina da remaining wata 6 na kuɗin haya. Yanzu magana da kama kayana in na kwasa gida na haka yawa, kuma wallahi ban da wani wuri da zan kai su, ban san inda zan kai su ba, gida na kai su. Sannan duk wurin nan muna da shago ƙwaya 35, amma daga cikin shagunan nan mutum guda ɗaya biya haya shago, babu wanda biya haya shago. Mahi yawancin mu duk ba mai kuɗin ma da zai biya kuɗin haya shago. To kaga wannan abu ne wanda bai kamata a ce ana yin shi ga matasa ba wanda ke ƙoƙarin tsayawa ga ƙafafunsu, maimakon gwamnati ta taimake su Daga sun ci gaba sai za ana ƙoƙarin a durƙushe su. To gaskiya mu wannan abu da aka mana ba mu ji daɗin shi ba tsakanin da Allah. Na haka muna kira ga gwamnati da a dibe mu da irin rahama, a san yadda za a yi da mu, a taimake mu da abin da ya kamata ko wani wuri da za mu je mu ci gaba da kasuwanci. Amma irin wannan abu da aka mana, tsakanin da Allah, an ci zarafin mu, an ci zarafin iyalinmu da 'yan uwanmu, wanda mutum sama ga mutum 100 na cin abinci ga wannan wuri. An zo an tara kai ba tsari ba lissafi, mutum bai san ma inda za a ba. Kai daga ganin na kasan cikin yamuci niki, duk wanda haka kalla na wurin haka ne. To shine ma kira da gwamnati da adiba mana. Amma wannan tsari da an ka ɗauko ba tsari wani mai dorewa kan da Allah, saboda gwamnatin sun kauce, sun yi gwamnati, sun yi ayyuka, wasu kuma ko su aiki sun taimaki al'umma. To ko da za a aiki bai hana a taimaki mutum. To shine ma kira da gwamnati a dibe mu da irin rahama. Mu ba ma wani abu muke nema ba, a haƙƙin mu da muke da shi na zaman mu nan wurin. Mun biya haya, kuɗi ba su ƙare ba, kuma an ce mu tashi, kuma ba a ba mu abin da za mu je mu nemi wani wuri ba. To wannan shine a ƙorafi na. Assalamu alaikum.
Ni sunanka?
Sunana Abdulrashid Abubakar.
Menene matsayinka a wannan wuri? Kana da shago a wannan wuri?
Ba da shago, amma ina haya a wannan wurin.
To ya kaji a lokacin da aka ce ku tashi a wannan wuri?
Gaskiya ba abin da zan ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya zo mun ba zato ba tsammani ne. Kuma a daidai lokacin da na ji abin, na ji ba daɗi a raina, kuma haka na ji na da iyayena, kuma su kansu sun ji ba daɗi. Kasancen cewa Allah ne gatan su, ni ne gatan su. Na iya wannan wuri shekara da shekaru. Sannan kuma bayan zaman da wani a wannan wuri, na samu jarabawa ta balle min shago, an sata a cikin shagon da nake da shi, ya kwashe min jari na baki ɗaya. Sannan baya ga haka kuma abokan da muke hulɗa ta, Allah ya sa sun dubi da idan rahama, sun tausaya min, sun ce ba da ka bani kaya mana bizinar da suwa. Amma yanzu kasancewar haka suka ga wani abu ya zo ya faru, sun fara kira na ɗaya bayan ɗaya kan in kama su dukiyansu suna buƙata da ita. A halin yanzu ina son in gaya maka cewa yaron nake da shi ya riga ya mun rauni. Sannan ma inda ma zan je in kama shago in zauna a halin yanzu nan, ban da wani takamaiman jarin da zan je in ɗiba kuɗin hayar shekara ciki ne in iya badawa. Bisa ga na riga ya tunamana ƙulla na ba shi mai shagon kuɗin haya ta, kuma sai ga wannan abin ya riga ya zo ya kasance. Amma ni dai roƙona ga wannan gwamnati mai adalci, a matsayina na talakanta, a matsayina na jigo gare ta, a matsayina kuma ɗan kishin ƙasa, ba da abin da zan cewa sai dai in ce ina muna bara a gare ta da ta taimaka mana, ta agaza mana, ta samu abin ta ba mu masu haya ga wuri, da mu je mu samu wuraren da muka saya mu, domin mu kula da iyayenmu da ƙannenmu kuma da sauran 'yan uwanmu. Amma gaskiya yau rayuwa ba daɗi, rayuwa ba daɗi gaskiya. Allah, muna cikin hali da ba mu san ma yadda za mu ci ba, sai da mutum wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni yau dai ban ci maka dai ba wani abinci guda wannan ci domin dai ya riƙe mun ciki na.
Wace sana'a kake yi a wannan?
A ni wannan wuri ina sai da injin oil ne na jiyan mashin da na jiyan mota, kuma hasali ma jarin ni bani shi ake, ina sai da in mai da kuɗi a ƙara ƙaro min wani. Amma tunda suka ga wannan abin ya zo ya faru da mu, kuma suka zo suka ta kira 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 waya dai, a hali yanzu kowa dai kiran waya ya mun yawa dai, in dai zo in kawo kuɗi lissahi zai yi, in kawo kuɗi lissahi zai yi. To dai duk wanda dai tona maka asiri, na tabbata Allah zai ruha ma asiri. To ni dai na san alhamdulillah wannan gwamnati ba wai yana kushe mata ayyukan da take yi ba. Alhamdulillah, in dan jiha ne kuma na son ci gaban jiha gwargwadon hali, domin ina son dai in ji ana alfahari da jihata, kuma ita jiha na san tana alfahari da talakawanta, ko ba haka ba ne? A matsayin na talakan jiha ina ga maka inda uwayena da yan uwa da kannena, ina son a taimaka man dan Allah ɗauke da su, wani ɗauke da su a bisa wannan sana'a da nake yi. Mahaifina tsohon ma'aikaci ne, ya yi ritaya, ya aje aiki baki ɗaya, nike zuwa in nemo in kai. A halin yanzu nan ne na je na faɗa ma iyayena ga abin da ka faruwa, su ina bacin ransu fiye da nawa, abin ya ƙara ɓata min rai. Haka da na hito yau dai bukacin dai ni ko ban ci ba dai in samu in kai masu. Dan haka ina kira ga wannan gwamnati dan Allah da ke girman Allah da ta diba ya kamata a taimaka mana ko bai kamata ba, ta kalle girman Allah, ba dan halin da muke da shi ba, dan girman Allah, dan girman Allah da nauyin da Allah ya azama namu a matsayin mu na talakawanta, dan Allah ta taimaka mana, ta taimaka mana. Muna buƙatar taimako wallahi, muna buƙatar taimako hayata, muna buƙatar taimako, dan Allah a taimaka mana. Muna buƙatar taimako, ba dole sai gwamnati ba, duk mai hannu da shuni a cikin wannan gwamnati, dan Allah, ba ma wai zan fara baki ɗaya ba, wallahi duniya muna buƙatar a kawo mana ɗauki wallahi. Muna da cikin wani hali marasa daɗi wallahi. Yau duk inda aka raba ka da wajen ci abincin ka, wallahi ka san kana cikin wannan hali na rashin jin daɗi. Dan Allah a taimake mu, dan Allah a taimake mu, dan Allah a taimake mu.